Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata mun bar Boka Sadusa da Halyal da kuma Sharbilat suna ƙoƙarin kafa tanti. To bayan sun gama kafa tantin sun yi shimfiɗa a cikinsa, sai suka fito da abincin guzurinsu suka ci, sannan su ma suka kwanta. Abin da gajiyayyu nan da nan barci ya sace su, nan muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Ashe da abin da ke faruwa, Boka Rediyan da Gimbiya Hursiya sun zo daidai bakin kunna aljani Raugatul Agwano suna leƙen su. Ko da suka ji shiru tsit, alamar cewa su masu Boka Sadusa sun yi bacci, sai suka fito daga cikin kunna aljani Raugatul Agwano suka fara ƙoƙarin sakkowa ƙasa. A ƙoƙarin hakan ne ma Hursiya bata lura ba, ta tsikar idan aljani Raugatul Agwano da ƙafarta. A sai Raugatul Agwano ya kai duka da hannunsa zuwa kan idan. In ba dan aljani Radiyan ya ya sure ta ba, sun rikito ƙasa tare da tuni ta gargaje. Kawai sai suka ga aljani Raugatul Agwano ya muskuta, ya gyara kwanciya, kuma ya ci gaba da baccinsa, tamkar a ce mutum ne yake bacci ƙuda ya dame shi ya kore shi. Nan dai Boka Radiyan da Gimbiya Hursiya suka miƙe tsaye suka kama tafiya cikin sanda, don kada su Boka Sadusa su ji motsinsu, suka nausa cikin daji. Lokacin da suka yi nisa da inda su aljini Raugatul Agwana suke, ya zama na cewa ba sa hango su, sai su ma suka tsaya suka zauna a ƙarƙashin wata bishiya domin su huta. Gimbiya Hursiya ta buɗe jakar guzurinta, ta ɗauko abinci ta ci ta ƙoshi, sannan ta ɗaga battar ruwa ta sha. Kawai sai aljani Radiyan ya dube ta bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, ta dube shi a fusace ta ce, "Menene abin dariya a nan?" Aljani Radiyan ya ce, "Gani ne ku dai bil adama babu abin da yake wahalar da ku sama da cikin ku. Na fuskanci cewa mafi yawan ku idan ba ku ci abinci ba sau uku a rana ba kwa samun kwanciyar hankali. Saɓanin mu aljanu da idan ta kama mu sai mai shekara da shekaru babu ci babu sha kuma mu rayu, kamar yadda aljani Markahul Sabu zai rayu tsawon shekaru 300 da wani abu a cikin akwati, sa'a da wani mashahurin matsafin sarki ya tsare shi a cikin wani kurkuku na ƙarƙashin ƙasa." Jin wannan batu sai Gimbiya Hursiya ta gyara zama tana mai tattara hankalinta gaba ɗaya akan aljani Radiyan. Ta ce, "Wane ne kuma aljani Markahul Sabus?" Jin wannan tambaya sai Radiyan ya sake bushewa da dariya a karo na biyu ya ce, "Ta sarkin jin labari, a sai dai ki je ki nemi wani littafi mai suna Kundin Tsatsuba. A cikinsa ne za ki samu labarin sarkin jaruman aljanu na duniya Markahul Sabus, wanda ya gadon jarumtaka a wajen uban Sallarkul." Ko da haka sai Hursiya ta murtuke fuska ta yi shiru bata ce komai ba a lokacin da ta ɗan gida tana tunani. Daga can kuma sai ta duba aljani Radiyan ta ce, "Wai shin kai yanzu da ka janyo mu nan muka yi nisa da su aljani Raugata a Gwano, idan kuma suka tashi suka tafi ba mu sani ba fa, har ma suka ban mu ana, to suka yi hakan ta za mu ƙarasa can bakin kogin Bahar Sufiya?" Da jin wannan tambaya sai Radiyan ya tsake ce, "Ashe ma ke hirar da su Raugatul Agwano suka yi ɗazu ba ke saurara ba? Ai Raugatul Agwano ya ce daga wannan daji zuwa bakin tekun Bahar Sufiya bai wuce tafiyar sa'a 1.5 ba. Kin ga kenan za mu iya ƙarasa da kanmu, kuma idan ba mu rabu da su ba tun yanzu, a asirinmu zai iya tonuwa su ganmu. Idan ku suka ganmu to ta mu ta ƙare, don tabbas na san cewa kashe mu za su yi. Yanzu dai abin da nake so da ke shine ki tashi mu ci gaba da tafiya tunda da kin huta, domin mu riga su zuwa sansanin yaƙin, tunda na ji sun ce su sai nan da sa'a 7 ma za su ci gaba da tafiya." Ba tare da gardama komai ba Gimbiya Hursiya ta miƙe tsaye ta fara harhaɗa kayanta cikin murna, domin ba ta da wani buri wanda ya fita isa bakin tekun Bahar Sufiya ta sake saduwa da ɗan uwanta Sarki Dijjalu kafin mai raba ta raba su. Nan da nan kwa ta naɗe shimfiɗar ta, aljani Radiyan ya wuce gaba tana biye da shi. Suka ci gaba da ratsa wannan kyakkyawan daji mai ɗauke da ni'imar kyawun bishiyoyi, duwatsu da kuma ƙoramai. Babu abin da yake bawa Gimbiya Hursiya haushi face in ta kalli aljanin Radiyan ta gan shi ɗan mitsitsi a gabanta, bai fita sa ƙafa ta haure shi ba. Sai kuma waɗansu siraran ƙahona a kansa, gashi baƙi ƙirin, ga jajayen ƙwalaƙwalan idanu, yana tafiya shafal shafal kamar iska za ta ɗauke shi.
Babu damar ya goya ta a bayansa su tashi sama su yi tafiyar a cikin ƙanƙanin lokaci saboda ƙanƙantarsa da rashin ƙarfinsa. Haka dai suka ci gaba da tafiya har tsawon rabin sa'a cikin wannan daji ba tare da sun haɗu da wani mugun abu ba face tsuntsaye da suke ta shawagi a sama, sai kuma ƙananan dabbobin daji da ƙwari da ke kai kawo. Kwatsam sai suka hango wani mutum daga can gabansa a zaune bisa buzu ya fuskanci gabas, yana wani irin aiki mai kama da bauta. Mutumin na sanye da fararen tufafi waɗanda suka rufe jikinsa gaba ɗaya. A gefe ɗaya takobinsa ce a ajiye da jakar guzurinsa. Da yake ya juya musu baya ne ba sa iya hango fuskarsa, balle su gane tsoho ne ko matashi. Ko da su Gimbiya Hursiya suka hango wannan mutum a can gaban su, sai suka firgita ainin. Radiyan ya kama hannun Hursiya ya ja ta zuwa bayan wani dutse suka ɓuya suna leƙen wannan mutum. A lokacin ne Hursiya ta dubi aljani Radiyan cikin mamaki ta ce, "Haba ya kai Radiyan, ya kana matsayin aljani amma ka rinka shakkar bil adama, duk ina hatsabibancin nan naka?" Sa'ad da aljani Radiyan ya ji waɗannan tambayoyi sai ajiyar zuciya. Sannan ya dubi Hursiya cikin alamun kare zuciya ce, "Ai duk mahalukin da kika gani a cikin wannan daji, to babu shakka hatsabibancinsa ya fi gaban tunani, domin abubuwan haɗarin da ya wuce a baya sun fi gaban tunani. Ke yadda aka yi ma ya zo har nan ɗin shine babban abin al'ajabi, saboda fiye da shekaru 40,000 ba a taɓa samun wani mahaluki da yake ta dazuzzukan da ke wannan nahiyar ba har ya zo bakin tekun Bahar Sufiya, sai a wannan shekara da aka zo neman takuban Saiful Lajara. Ni abin da nake so ki gane shi ne, ban yarda cewa wancan mutum ne ba. Ba mamaki ɗaya daga cikin aljanun da suka zo wannan yaƙi ne ya zo nan don yin leƙen asirin abokan gaba don kada a ƙaro gudunmuwar dakarun yaƙi." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Hursiya ta yi tsaki ta ce, "Ai wannan zancen banza ne kake yi. Ta wani aljani zai iya baro can sansanin wannan azababban yaƙi har ya zo na alhalin na san cewa ana can ana cikin bala'i da masifa da mutum bai isa ya gudu ba? Tunda dai kai tsoro kake ji, ni bari na je na ga kowaye." Kafin aljani Radiyan ya ƙara cewa wani abu, tuni Gimbiya Hursiya ta fito daga bayan dutsen da suke ɓoye, ta durfafi inda wannan mutum ke zaune. Nan fa tsoro ya sake baibaye aljani Radiyan, ya kasa biyo ta ya dada ita. Da haka sai ya ci gaba da ɓuya a bayan wannan dutse yana leƙen abin da zai faru. Hursiya ta ci gaba da tunkara inda wannan mutum yake, har ya zama na cewa tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 10 ba, kuma gashi takun sawun Hursiya ya cika dajin ma gaba ɗaya saboda kasancewar tana taka busassun ganyayen bishiya da suka zubo ƙasa, amma ko motsa wannan mutum bai yi ba, balle ma ya waigo ya ga mai tahowa. Kawai ya tsaye da hankalinsa akan bautar da yake yana mai fuskanta alƙibla. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Gimbiya Hursiya mamaki kenan. Zuciyarta ta buga da ƙarfi a lokacin da tsoro ya baibaye ta. Ta fara tunanin ko abin da aljani Radiyan ya gaya mata gaskiya ne, cewar wannan ba mutum ba ne aljani ne. Kawai sai ta kundin bala ta ci gaba da tafiya har ta isa dab da mutumin ta kwiɓin damansa. Wadda ta yi arba da fuskarsa sai ta ɗimoce ta cika da tsananin mamaki. Ba ta san sa'ad da ta durƙushe ƙasa ba bisa gwiwoyinta, ta ƙura masa idanu ko ƙifta ba ta yi. Ba wani abu ba ne ya ɗimauta Gimbiya Hursiya ba har ta kamu da tsananin mamaki face ganin tsananin kyawun wannan mutum, wanda ya kasance saurayi wanda shekarunsa ba za su wuce 25 ba. Duk irin tsananin kyawun Gimbiya Hursiya, kuma duk da kasancewa ta ƴa mace, da dai ta yi arba da wannan saurayi, sai nan take ta ji tare na kanta, domin gani ta ta zama mummuna akan wannan saurayi. Sai da saurayin ya gama ibadarsa ya juya haka domin ya miƙe tsaye, sannan ya arba da Hursiya. Cikin mamaki ya dube ta ce, "Mutum ko aljan?" Ko da jin wannan tambaya sai ita ma ta sake cika da mamaki, ta dube shi cikin murmushi da wani irin kallo mai ɗauke da alamar tambaya ta ce, "Ai ni ce ya kamata ne maka wannan tambaya, tunda babu wani mahaluki da ya sai ka kansa nan face ya cika tsabibi." Ko da jin haka sai saurayin ya ɗan guntun murmushi wanda ya sa kyawunsa ya ƙara ainin. Hursiya ta daɗa ruɗewa, ta ji kamar ta rungume shi, amma sai ta daure ta ci gaba da ƙura masa idanu. A lokacin da ya ce, "Ni ba hatsabibi ba ne, kuma ban dogara da komai ba face Ubangiji na. Sunana Hassanalo ibn Bashiriya, ni ma abocin addinin Musulunci ne, Kuma ba wani abu ne ya kani nan ba face neman mahaifina wanda ya baro can nahiyar mu kimanin shekaru 20 baya, tun ban fi shekaru 5 ba a duniya, domin ya zo ya yaɗa addininmu na musulunci a nahiyoyin da ke wannan ɓangare. Tunda mahaifin na ya baro gida a wancan lokaci kawo zuwa yanzu bai koma ba kuma ba ɗuriyarsa ba. Ni burina kawai shine na sani ko yana raye ko kuma ya mutu. Idan ma ya mutu zan so a ce ko da kabarinsa ne na gani. Na samu labarin cewa gaba ɗayan mutanen da ke wannan nahiyoyi sun tsana addinin musulunci kuma sun yi imani da tsafi game da hoton gumaka. Na haka ana sa ran cewa lalle su ne za su kashe mahaifina. Tunda na taso na fara wayo mahaifiyata take bani wannan labari. Ni kuma daga sannan sai na ƙudiri aniyar sai na zo wannan nahiya na sauya mutanen addininsu da rayuwarsu, na ɗora su akan tafarkin gaskiya, domin duk addinin da suke yi addinai ne na ƙarya. Tsafin da suke yadda da shi shirka ce kuma ɓata mabayyani, domin ubangijin musulunci shine ubangijin da ya fi cancanta a bauta, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, kuma shine ya halicci mutum da aljan ba don komai ba sai domin su bauta masa a doron ƙasa. Amma sai suka bijire masa suka kama bautar waninsa, suna aikata kafirci da alfasha a ban ƙasa. Lokacin da jarumi Hassan ibn Bashir ya zo na azancensa, sai Gimbiya Hursiya ta cika da tsananin mamaki fiye da koyaushe. Ta dube shi ta ce, to yanzu kai ta yaya za ka iya aiwatar da abin da ya gagari mahaifinka? Ko da jin wannan tambaya sai Hassanalu ya murmushe ce, ana ga miki tun da farko ni da ubangiji na na dogara. Tunda har kika ga mahaifina ya kasa jaddada addinin Allah a wannan nahiyoyi naku, to Allah ne bai nufe shi da dacewa ba, amma ni ina sa ran samun dacewar. Hursiya ta shiru tana tunani da nazarin al'amarin gaba ɗaya cikin zuciyarta, sannan ta ɗago kai ta dube shi ta ce, yanzu ya za a na gamsu cewar wannan addini naka gaskiya ne, kuma ubangijinka shine mafificin dukkanin wani ubangiji. Hassanalu ya sake murmushi a karo na kusan ne ce, a yan dai muna tare da ke, da sannu za ki gasgata hakan. Hursiya ta ce, ne ko idan har na gamsu cewa addininka shine addinin gaskiya, to zan kai ka inda za ka yi abin da zai sa gaba ɗaya mutanen da ke wannan nahiya su karɓi addininka, kuma ne maka alƙawarin zan sa a binciko labarin mahaifinka. Idan ma yana raye zan sa a nemo shi a duk inda yake. Ko da jin wannan batu sai Hassanalu ya cika da mamaki game da murna. Ya dubi Hursiya ya ce, ke kuma wace ce a wannan nahiya har da kike tunanin za ki iya min wannan taimako? Hursiya ta murmushi sannan ta ce, suna na Gimbiya Hursiya, kuma na kasance kanwa ga Sarki Dijjalu, sarkin da gaba ɗaya nahiyoyin nan babu kamar sa a ƙarfin tsafi, mulki, jarumtaka da arziki, face wani sarki da ake kira Maharas. A yanzu haka dakarun Sarki Dijjalu da dakarun Sarki Maharas suna can a bakin wani teku da ake kira Bahar Sufiya suna ta gwabza yaƙi. Nan dai Hursiya ta kwashe labarin duk abin da ke faruwa ta zayyane wa jarumi Hassanalu har da makasudin wannan yaƙi, wato akan ɗauko takobin Saiful Lijara, saboda kowanne sarki yana da burin ya mallaki kayan yaƙin mazan jiya domin ya samu damar mulkar mutanen duniya gaba ɗaya. Yayin da Hursiya ta gama baiwa jarumi Hassanalu wannan labari, sai cika da tsananin mamaki bisa yadda mutanen su suka imani ya ƙarya da tsafi, sannan kuma sai kamu da farin ciki domin yana ganin cewa ya samu hanyar da zai jaddada addinin Allah a wannan nahiya. Hursiya ta dubi Hassanalu cikin natsuwa ta ƙare masa kallo, ta ga bai kasance wani ƙaton mutum ba mai kira sadaukai, kuma gashi ya ce shi baya tsafi. Da haka sai ta fara tunani a ranta cewa ta zai iya yin wani abin jarumtaka wanda har zai sa mutane su aminta da shi su karɓi addininsa. Tabbas inda zai je bakin tekun Bahar Sufiya ya ɗauko takobin Saiful Lijara a ƙarƙashin tekun, kuma kowa ya gani, da ya tsaye da yaƙin gaba ɗaya, kuma da dole ne a gasgata ubangijinsa. Tana cikin wannan tunani ne suka hango aljani Radiyan ya taho da gudu zuwa gare su, dugul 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 kamar zai kefe ƙasa saboda gajarta. Har jarumi Hassanal ya zare takobinsa zai afka masa, sai Hursiya ta sha gabansa ta dube shi cikin murmushi ta ce, mayar da takobinka, ai wannan abokin tafiya ta ne.
In ba dan shi ba da ba zan zo nan ba har ma na sa'ad da kai. Nan take aljani Radiyan ya ja Hursiya gefe ɗaya, suka kama kuskus. Ya dube ta cikin alamun tsoro kamar a ce kyat ya fita da gudu. Jikinsa na tsuma ya ce, shin kin tabbatar da cewa mutum ne wannan ba aljani ba? Hursiya ta kyalkyale da dariya ta ce, na tabbata mutum. Nan take ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninta da jarumi Hassanalu ta zayyane masa. Ko da jin haka sai aljani Radiyan ya murtike fuska ya dube ta cikin fushi ya ce, saboda me zaki gasgata zancen ma'abocin addinin musulunci? Mutanen da suka kasance abokan gabanmu tun iyaye da kakanni, ki ce zaki gasgata maganarsa? To ki sani cewa ba mu da makiya sama da waɗannan mutane, kuma duk abin da ya gaya miki zancen banza ne, babu gaskiya a cikinsa. Kada kyawun wannan saurayi ya ruɗe ki, ki zo ki aikata abin da zaki jefa mu a cikin dana sani. Sa'ad da Gimbiya Hursiya ta ji wannan batu sai ta ajiye zuciya, kuma ta shiru tana tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙo. Sannan ta duba aljani Radiyan ta ce, dole ne na jarraba wannan saurayi na tabbatar da gaskiyarsa ko rashinta kafin na ƙi bashi yarda ta. Ai masu iya magana sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma sun ce sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Kawai mu ci gaba da wannan tafiya tare da shi har mu ƙure ƙaryarsa. Ko da gama faɗin hakan sai Hursiya ta rabu da aljani Radiyan, ta je wajen Hassanalu ta dube shi cikin murmushi ta ce, ni da abokin tafiya ta mun amince za mu tafi tare da kai har zuwa filin daga inda ake fafata yaƙi, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kwa shine dole ne kai abubuwan al'ajabi guda uku waɗanda za su nuna mana cewa ka cika jarumi kuma ubangijinka shine ubangijin gaskiya. Sa'ad da jarumi Hassanalu ya ji wannan batu sai murmushe ce, na yi imani da ubangiji 100%, don haka na san cewa zai bani ikon haye wannan sharaɗi da kuka gindaya min. Amma ni ma bisa sharaɗin idan har ne waɗannan abubuwa da kika sharɗanta min za ki karɓa addini na. Hursiya ta murmushi ta ce, na amince zan karɓa addininka matuƙar kaya abubuwan da na sharɗanta maka. Mu je zuwa mahaukaci a hukura. Ko da gama faɗin hakan sai Hassanalu ya mayar da takobinsa cikin kube kuma ya nannaɗe bozonsa ya goya shi a bayansa ya ɗaure. Sannan ya duba aljani Radiyan ya ce, wacce hanya za mu bi ta kai mu zuwa bakin tekun na Bahar Sufiya inda ake yaƙin? Radiyan ya nuni da hannunsa zuwa yamma ya ce, nan za mu bi. Nan take Hassanalu ya wuce gaba yana karanta waɗansu addu'o'i na musamman a cikin zuciyarsa. Hursiya na biye da shi dab da dab, sannan aljani Radiyan a bayansu. Nan fa suka ci gaba da kutsa sarƙaƙiya, duhoyi, kwazazzabai da fadamu. Suka yi ta tafiya tamkar ba za su daina ba. Wani lokacin sukan ji kukan manyan dabbobin daji a can nesa, wani lokacin kuma sai su ji kamar a gabansu dabbobin ke kukan. Amma wani iko na Allah har suka shafe kusan rabin sa'a suna tafiya ba su yi arba da muguwar dabba ba ko da guda ɗaya. Banda kukan dabbobi ma sukan jiyo gurnane irin na dodanni da aljanu, wanda ya sa aljani Radiyan da Hursiya suka tsorata ainin, jikinsu ya kama tsuma. Amma sai suka ga shi jarumi Hassanalu ko gezo bai yi ba, kawai ci gaba yake da tafiyarsa tamkar a cikin gari yake ba a daji ba. Kwatsam sai suka shigo cikin wani wuri mai wani irin yanayi na ban tsoro. Waɗansu irin dogayen bishiyoyi ne a wajen masu tarin dogayen jijiyoyi da suka zubo ƙasa tun daga sama. Sannan akwai ruwan wata ƙorama a wajen wanda ke kwararowa da kan duwatsu. Bugu da ƙari sai suka ga bishiyoyin ayaba da yawa a wajen, kuma suka ga an tsitsinki ayabar, an ci wata an zubar da wata a ƙasa. Ga tana a ko'ina burjik. Ko da suka yi arba da wannan wuri sai jarumi Hassanalu ya tsaya cak, kuma ya juyo ya wasu Hursiya nuni da su tsaya kuma su shiru. Nan take kuwa suka bi umarninsa. Hassanalu ya zaro takobinsa a hankali daga cikin kubanta don kada a ji sautin fitowar tata. Sannan ya kama kallon gabas da yamma, kudu da arewa, yana nazarin hanyar da ya kamata su bi su ci gaba da tafiya. Amma sai ga hanya ɗaya ce jal, dole ne kuma su bi ta cikin wani ƙaton kogon dutse mai duhun gaske. Nan fa Hassanalu ya ji a jikinsa cewa lalle ba za a rasa wani mugun abu ba a cikin kogon, kuma gashi duhu ne dindin a ciki.
Suna shiga abin da ke ciki zai iya cutar da su ba tare da sun gan shi ba. Nan fa Hassanalu ya tara tunanin dabarar da zai yi ya sa duk abin da ke cikin kogon ya fito waje a yi gaba da gaba. Nan take ko dabara ta faɗo masa, ya ɗaga kansa sama, ya wangame baki, ya kwaɗa kabbara da ƙarfi. Ai sai dajin gaba ɗaya ya amsa kuwa. Duk wani abu da ke dajin sai da ya razana. Tsuntsaye suka kama tashi suna sauya shiga. Dabbobin da ke cikin rami suka kama fitowa suna karo da masu ƙoƙarin shiga saboda ruɗewa. Ai ko a sannan ne suka je cikin wannan kogon dutse ya ruɗe da wani irin gurnani mai yawa da ƙarfi. Al'amarin da ya matuƙar razana aljani Radiyan da Gimbiya Hursiya kenan. Kafin kifta ya ido sun ruga baya zuwa cikin duhuwar bishiyoyi suna leƙen Hassanalu domin su ga abin da zai faru gare shi. Hassanalu ya riƙe takobinsa da hannu biyu yana mai gyara tsayuwarsa a lokacin da wannan mugun gurnani ya ci gaba da ƙaruwa, gami da wani irin takun sawaye tamkar giwaye ne ke shirin fitowa daga cikin kogon dutsen, wanda har ya fara haifar da ƴar ƙaramar girgizar ƙasa. Hakan bai sa jarumi Hassanalu ya razana ba ko ya yi yunƙurin ja da baya. Kwatsam sai ga rundunar waɗansu birrika manya-manya masu tsananin tsawo da kaurin gaske gami da tsananin muni. Adadinsu ya kai kusan 100. Suna da zarazaran farata a hannayensu masu kaifi da tsini tamkar wuƙaƙe. Duk da cewa jarumi Hassanalu yana da dakakken zuciya, sai da ransa ya soso ya fara tunanin cewa lalle ya game da gamansa. Hursiya da aljani Rediyon kuwa suna hango waɗannan birrika suka firgice, suka kwanta a ƙasa cikin duhuwar ciyawa, kuma suka ɗauke numfashinsu tamkar ba su dare. Lokacin da birrukan suka ga bil'adama ne guda ɗaya rak a gabansu kuma riƙe da makami, babu alamar tsoro a tare da shi, sai su ma suka tsaya cak suna ta kallonsa saboda mamaki. Domin ko shine mutum na farko da ya taɓa yin arba da su a dajin, bai haukace ba ko ya sulale ƙasa sumamme ko kuma ya ƙoƙarin guduwa. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin birrukan da Hassanalu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Duk sa'a da ya arba da jajayen idanun birrukan nan masu ban tsoro da tsananin ja tamkar an gasa ɗan buda a cikin wuta, sai ji kamar jiri na ɗibarsa. Nan take Hassanalu ya fara karanta addu'o'i na neman tsari, domin ya fuskanci cewar suna da ƙofi a tare da su. Sannan a hankali sai birrukan suka fara rarrabuwa suna yi wa Hassanalu ƙawanya. Shi kuwa sai ya ci gaba da tsayuwa inda yake, ko motsi bai yi ba. Ƙarewa ma sai ya rufe idanunsa ya ɗaga takobinsa sama sosai, tsininta na kallon sararin samaniya. Al'amarin da ya ɗan tsorata birrukan kenan ya sa suka kasa afka masa farar ɗaya, suka rinka kusantarsa da ɗan kaɗan kaɗan. Hursiya da aljani Raidan da ke ɓoye suna kallon abin da ke faruwa, sai su ma suka sake cika da mamaki na irin wannan da ke zuciya ta Hassanalu, kuma suka ci gaba da zuba ido domin su ga irin gumurzun da za a yi tsakaninsa da birrukan. Kamar haɗin baki sai birrukan suka yunƙura gaba ɗayansa a lokaci guda suka afka masa da nufin su yi masa gutsun-gutsun. Aiko sai suka kai wa iska sara da suka, domin tuna Hassanalu ya daka tsalle sama kamar an harba kibiya. Kafin su ɗaga kawunansu sama ya yi alkafura a saman kansu, ya dawo ƙasa hannunsa na riƙe da takobin. Hassan ne ya fara girdaba su yana sare musu kawuna. Yana durowa ƙasa kuwa ya ci gaba da saran su cikin baƙin zafin nama irin wanda ɗan adam bai taɓa gani ba. Yana saransu da sukarsu yana ƙwalla kabbara, sai dai kaga sassan jikin birrukan na shawagi a sama, ko kuma kaga hanjin cikinsu na bullutsowa waje suna faɗowa ƙasa matattu. Ko da birrukan suka ga Hassanalu ya nemi musu mummunar ɓarna, kuma gashi a tsakiyarsu amma sun kasa ko da ya kusa jikinsa, sai suka fusata ainin kuma suka haukace, suka rinka jijjigo bishiyoyi daga cikin ƙasa suna kai masa duka ta ko'ina. A hakan ne ɗaya daga cikin sai samu nasarar kwaɗa masa bishiya ƙirji. Saboda ƙarfin dukan sai da Hassanalu ya sama, bayan sai ya gwari da jikin wata bishiya, take aman jini a lokaci guda kuma tsinin reshen bishiyar ya soke shi a haƙarƙarinsa na hagu. Hassanalu ya ƙwalla kabbara mai ƙarfi a lokacin da ya suɓuto ƙasa sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. A galabaice ya faɗo ƙasan, aiko sai birrukan suka sake afka masa domin su cinye shi ɗanye.
A lokacin da hankalin Gimbiya Hursiya ya dugunzuma ainihin bisa mamaki, sai ta ji hawa ya su fito mata ganin Hassanalu zai halaka. Ba zato ba tsammani sai kawai ta ga Hassanalu ya miƙe tsaye zumbur, ya ci gaba da kabarurrukan yana gididdiba su da takobinsa yana ƙwalla kabara. Wannan karan ma sai ƙarfinsa da zafin namansa ya ninka na farko, duk da cewa jini na zuba a haƙarƙarinsa inda itace ya soke shi. Hohoho, nan fa kasuwar ɗaukar ta kama ci da inda jarumi Hassanalu ya sa gabansa, sai dai kaga birurrukan na zubewa ƙasa matattu. Lokacin da wuya ta kai wuya, birurrukan suka ga cewa Hassanalu ya kusan ƙarar da su, sai suka fara ƙoƙarin guduwa. Shi ko sai rinka ƙure musu gudu yana rafkewa. Girman birurrukan da ƙarfinsu duk sai ya zama na banza. Dama an ce in ka ji ana gaƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Masu sauraron mu, ana za mu sa aya cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ko ta lafiya.